To masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa tare da mu. Barkanmu da wannan lokaci, kuna tare da shirin Dandalin Muhawara daga nan gidan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Rabi'u Mahmud Kaura. To kamar da yadda kuka saba, shirin ya saba kawo muku maudu'ai, kana mu biyo mu tattake wuri mu tafka muhawara don warware muku zare da abawa cikin wa'innan maudu'ai da sukan kasance abubuwa da suka shige muku duhu, da kuma wato ainihin ƙarin bayani da kuma ƙarin haske a dangane dukkanin maudu'an da muka saba kawo muku. Yau ma kamar kullum muna ɗauke muku da wani maudu'i wanda muke tunanin kuma muke da tabbacin cewa za ku ji wato daɗin kasancewa tare da mu don ganin yadda muƙaddama za ta kaya tsakanin baƙin da muka riga muka gayyato muku a cikin wannan maudu'i da muke tafe da shi. Maudu'in namu na yau shine, maudu'in na cewa game da abin da ya shafi zamantakewa da kuma ma musamman zaman mata a gidajen aurensu. Maudu'in na cewa me ya fi dacewa ga matan gida? Shin ta zauna ta kula da 'ya'ya, ta yi bautan, wato ana cewa bautan aure, ta kula da miji, ta kula da 'ya'ya, ta kula da gida, koko ta haɗa da aikin yi? Shine maudu'in da za mu tattauna a cikin dandalin muhawarar namu na wannan rana tare da bakin da muka riga muka wato zo muku da su. Kafin in koma kan bakinmu inda zan gabatar da su kana mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, bari mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu. To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A yanzu kuma lokaci ne da zan gabatar muku da bakin da muke tare da su a wannan zaure don ci gaba da tafka muhawara ka'in da na'in kai tsaye. Zan fara da baƙuwanmu ta farko, ita ce wato Comrade Aisha Muhammad Awal. Comrade Aisha Muhammad Awal tana tare da mu inda za mu tafka muhawaran tare da ita. Comrade Aisha, muna miki barka da lokaci.
Barka, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. To sai kuma baƙuwar mu ta biyu, ita ce Tasiu Aisha Sulaiman. Tasiu Aisha Sulaiman tana cikin wa'inda za mu tafka muhawara duka da yau. Aishoshi ne tafa da mu kenan a cikin wannan zaure, wanda kuma za su tafka muhawara a cikin wannan maudu'i. Aisha Tasiu, muna miki barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai.
To kamar yadda kuka ji, maudu'in namu, taken maudu'in shine me ya fi dacewa ga matan gida? Zaman gida ko aikin yi? Hajiya Aisha Tasi'u, zan fara da ke. Menene kike gani, me yafi dacewa? Shin matan gida ta zauna a gida kawai ta bautan aure, ta kula da 'ya'ya, ta kula da gida, ko dai a'a ta riƙa haɗawa da aikin yi? Me kike gani?
Gaskiya gara ta zauna a gida ta yi biyayya aure, ta kula da 'ya'ya. Saboda yaranta ya kamata ta ba su tarbiyya na gari wanda duniya za ta yi alfahari da su a ko'ina suke. Kuma sannan ta yi biyayya wa mijinta saboda tana neman aljannanta. Saboda aljannanta yana ƙarƙashin ƙafar mijinta. In dai zai bata dukkan kulawa, no need ta nemi wani aiki.
Kawai ta zauna a gida,
Ta zauna a gida, ta kula da gidanta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da kanta.
To mun ji ɗan takaitaccen shimfiɗan da kika yi mana game da ra'ayinki. Ke Aisha Tasi'u, kina ganin cewa gara ta zauna a gida ta kula. Comrade, me ya ra'ayinki?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kafin in shiga cikin maudu'in, zan fara da cewa yanzu mu duba menene ake, me aiki kuma me aure. Aure shi sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma aiki wani abu ne muke yi don mu samu abin da za mu gudanar da rayuwa. Shi karan kanshi auren, in babu aikin ba za a yi auren ba. To kuma ana maganan wannan zamanin da muke ciki.
In babu aiki ba za a yi aure ba?
Auren ba zai yiwu a zauna a gidan aure ba abin yi ba.
Eh, mace ba za ta yiwu ta zauna
a zaman ai cewa aka yi zamanin nan.
Eh,
a zamanin nan gaskiya ba zai yiwu ba. Ko zai yiwu, zaka ga yana wahala. Saboda me? Rayuwan ta yi tsada. Aikin nan da za ta yi ba zai hana ta yin ibadan aurenta ba. Saboda akwai mata da yawa da suke aiki kuma suna fita su je su yi aiki kuma su zo su kula da 'ya'yansu, kuma 'ya'yansu they are one of the best. Za ka ga 'ya'yansu. Saboda me? In dai mace ta san kanta, ta san ita wace ce, to aikinta ba zai hana ta yin responsibility ɗinta na gidan miji ba.
Wato aikace aikacenta na gidan.
To ni a nawa muradin, aikin mace a wannan zamanin shi ma ya cancanta. Saboda me? Dole yanda rayuwar nan ta yi tsada, dole ana buƙatan support.
Wato gudunmuwa.
Ana buƙatan gudunmawa ma juna. So akwai wani abin da zai iya tasowa, mai gidan baya nan, kuma za a iya matsala, muna maganan akwai network issues, za ta iya ta kira mijin, ba za a iya samun shi ba a wannan yanayin. To in tana cikin yanayin da buƙata ya zo kuma ba ta da abin da za ta yi, kuma ta yi ƙoƙarin ta isar ga mijin kuma ba a same shi ba, kaga in tana da shi, ita za ta tashi za ta ɗauka abin da take ajiyewa na aikinta ta yi da shi. Don haka aikin mace yana da matuƙar muhimmanci a wannan zamanin.
To madalla. To Aisha, kin ji bayanan takwaran naki, ita tana ganin cewa lallai yana da kyau a ƙara da wannan aikin. Ko kin gamsu da abin da ta faɗa?
Gaskiya wani lokaci gaskiya ban gamsu da shi ba.
To wani ƙarin bayani zaki mana?
Saboda wani lokacin akan samu damuwa, akan samu saɓani, rashin jituwa tsakanin ma'aurata akan kuma aiki. Saboda ba za ta zauna a gida, za ta fi ba da muhimmanci aikinta akan zamantakewan gidanta da tarbiyyar 'ya'yanta.
zaman gida da
Ba za ta ba da wannan muhimmancin ba. Sannan maza, in ka lura yanzu, suna yawan ƙorafi akan aikin mace. Sun gwammaci gara ta zauna musu a gida. Saboda ba na ɗaya, ba ta ba da time nata mishi, 'ya'yanta ba su samun lokacinta. In ta je aikin ta dawo ta gaji, abinci ba ta girka mai kyau wanda mijinta zai zauna ya ci da 'ya'yanta ma, ba ta samun wannan daman ta yi mishi. Sai da tafasa Indomie ko taliya, a ce ku yi haƙuri da shi, na gaji ni dai yau, na dawo daga aiki, ku yi min haƙuri. Sai ta wuce kawai ta yi ta kwanta. Ko in tana da aiki still a daren nan ma ba za ta yi bacci ba, saboda tana son ta ƙoƙarin ta ba da information akan aikin da take yi.
Kila Rahoton wani abu, aikin da aka yi na yau. Za ta kashe dare tana ƙoƙarin tura rahoto.
Yes. Sai dai kuma a koma a ce to, Ni gaskiya aiki ya min yawa, ba zan iya ba, ka nemo min house girl.
gobe kuma da safe. Yar aikin gida.
Sai a je a ce to an je a nemo house girl. House girl ita za ta kula da tarbiyyar yara. Baka san wannan house girl din daga wani gida ta fito ba, ya tarbiyyar ta yake. Ba mu sani ba. Sai ka zo ka ji yara suna irin wasu banzayen halaye dai, gashi nan dai, saboda suna under control
suna ƙarƙashin wannan yar aiki din.
Wasu ma ba sa ganin mahimmancin mahaifiyarsu saboda ba ta da time. Ana samun irin wannan issues din sosai. Za ka ga wani yaro ma zai ce, "I don't know my mom." Ban san mahaifiyata ba, saboda kafin gari ya waye ta tafi aiki.
Bai san maman
Ba za ta dawo ba, yayi bacci.
To, eh.
Yana faruwa.
To amma mu duba ɓangaren da Aisha ta ɓangaro na maganan yanayin buƙatuwa. So da yawa ana wani lokaci na matsin tattalin arziki, kamar ana da buƙatan su ma matan su ɗan tallafa. Ta ya kike kallon wannan al'amari?
Gaskiya mace karan kanta ya kamata ki zamto mai tattali. Ki iya manage duk abin da miji ya kawo miki. Ki san yadda za ki manejin wannan abin ya kai ku iya wannan lokacin. Dan akwai mata almubazzarai. Suna nan da yawa. Miji ya kawo buhun shinkafa, wata ɗaya ya ƙare. A ta dafa abinci ana kaiwa dustbin. Amma yanda za ki Ki measuring nashi, ki managing shi a haka, a haka, a haka.
Ki manage,
Sannan in ya baki kuɗin cefane, ba wai ki je ki zuba adashi ba. Ki dinga ajiye wani abun saboda ba a san rayuwa ba. Yau yana da shi, gobe baya da shi. Idan har ran da baya da shi kika ɗauko wannan kuɗin kika ce, "Mai gida, yau na fahimci fa garin fa ba daɗi, ga wannan kaɗan ƙara jari a kai," sai ya ji daɗi, ya shi miki albarka.
Ga wannan.
Zai matuƙar farin ciki. "Shin kuɗin na ina kika samu?" "A'a mai gida, wallahi cefanen da kake ɗan bani ne nake ɗan tsakura wani abu ajiyewa."
Nake ɗan tsakurawa saboda gobe. Eh, yau yanzu ga ranar shi.
In yara ba lafiya, za ta cire a cikin wannan kuɗin. "Ina kika samu kuɗi kika yi kaza?" "Wallahi mai gida, kuɗin nan cefanen da kake bani shi nake ɗan ajiyewa."
To Aisha, in kin fahimci bayananta, ita tana nufin a maimakon dai wannan aikin yin, gara ya zama akwai wani ɗan saving da take yi, akwai wani ɗan abu da ake tsakura a cikin wannan kuɗi ana ajewa saboda irin wa'innan lokuta da kika ce zai yiwu ya an kira wayan shi ba a samu ba da sauransu, za ta iya amfani da wannan kuɗi ta yi wa'innan sabgogi. Shin wannan zai iya canja ra'ayinki daga ba mata dama su yi aiki zuwa ga ba su shawaran kawai su zauna a gida?
Gaskiya ba zai canza ra'ayina ba, inda a wannan zamani ne da muke ciki. Ba zai canza ra'ayina ba, saboda me? Ka duba ka gani, shi fa neman kuɗi ibada ne. Ka cokar a musulunce ma neman kuɗi ibada ne.
Ga maza ko ga mata?
Ai neman kuɗi aka ce ibada ne, ba a ware ba, ba a ce maza su nema kuɗi ko mata ba, kawai ibada ne. To don haka aiki, saboda me, ba yanda za a yi, Allah ne kaɗai zai iya mana 100%. Ba yanda za a yi a ce wai kana zaune a gidan mijinka haka kawai, baka da wani sana'a da kake, baka da wani abu da kake, kawai kana zaune ka ce wai zai iya maka komai. Ko ba iya bukatan wanda aka ɗaura mishi ba, akwai naka karan kanka bukatan da ya kamata ka ma kanka, wanda baka bukatan wani tsaya jiran mijinka. Kuma sannan
To amma ai su mata kacokan ɗin suna ƙarƙashin maza ne.
Tabbas haka ne.
Eh, to saboda haka
suna ƙarƙashin maza, amma bai zama cewa mazan za su iya musu komai da komai ba, ba zai yiwu ba. Allah ne kaɗai zai iya mana komai da komai. Dole akwai wani abin da za ka ga cewa macen tana buƙata kuma ba ta buƙata saboda yawan tambaya. Ko manzo Allah ma ya kwaɓe na Fadima da cewa kar ta yawanta tambayar mijinta. Yawan tambaya, ba ni yau ba ni gobe, zai sa namiji ya gaji da ita. Amma in tana da wannan abin yin, za ka gani abin da ya kamata dai mace kawai ta sani cewa ita wace ce. Yanzu in daman ta fara aiki ba ta da aure, yanzu na yi aure, to responsibility ya ƙaru min. Duk macen da ta san kanta ba za ta bar gidanta ya wargatse ba saboda aikinta. Za ta yi aikin kuma za ta kula da gidan.
To ai saboda yanayin kila yawan aikin, watakila kamar yadda Aisha ta faɗa, in ta fita tun ƙarfe 7 na safe, kila yanayin aikin nata, kila aikin banki take yi, za ta kai har ƙarfe 4 kafin a tashi. Bayan an tashi za a tsaya check up, kila a kai ƙarfe 6, 7 da sauran irin wa'innan.
Komai yana da tsari. Ka san yanayin aikinka, maybe zan iya fita ƙarfe 6 na safe, to za ka tsara aikinka. In mutumin da zai fita ƙarfe 6, ya kamata ya tashi ƙarfe 4 ko ma ƙarfe 3 ya je, saboda mai aikin nan kai ka riga ka ce za ka yi shi, to daman duk abin da ka ce za ka yi ya kamata ya zama za ka iya yin shi, kuma za ka haɗa komai ka yi timetable.
Amma ita Aisha, to ai abin da take kalubalanta kenan. Ya za a ce matan aure tun ƙarfe 4 tana tunanin fita? Kenan gaba ɗaya abubuwan da za ta yi, za ta yi abubuwan da za su taimaka mata ne ta fita akan lokaci. Tunaninta zai zama ba wai ya za ta yi ta inganta rayuwan wa'inda suke ƙarƙashin kulawanta a gida ba ne.
Shi yasa ai in baka ji ba na ce ai ya kamata ita mace ta san kanta, ta san cewa yanzu I'm a mother, I'm a wife. Ta san cewa yanzu ni uwa ce kuma ni mata ce, ina ƙarƙashin wani ne. So kowa za ta a ƙarƙashin aikinta da take za ta ba ma mijinta kulawa yanda ya kamata, kuma sannan ta ba ma 'ya'yanta kulawa yanda ya kamata, in fa dai in har ta san ita wace ce.
To na ga Aisha na ta mimi da baki, ta ƙosa a ba ta dama ta ce wani abu. Ko kin yarda da abubuwan da ta faɗa?
Gaskiya ban yarda ba.
To fa, har yanzu dai ana ta takaddama kenan. To me ya tunanin ki game da maganganun da ta yi?
Saboda kamar yadda yar uwata ta faɗa cewa wai in ta san kanta. Eh, already ka san ba komai ba ne yadda muka yi planning yake tafiya ba. Ko a gurin aiki akan samu matsala. In kin fara aikin ki, Yana tafiya miki farko farko normal, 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 normal. There are sometimes in iyali suka miki yawa, lokacin kina single, kina jin is normal.
Abin zai fita control.
But fa in lokacin da kika fara ajiye yara, it's not normal. Saboda iya yara kaɗai, aikin yara kaɗai ya ishe ki. Wallahi ba sai kin ƙara da da wani aiki ba.
Da wani aiki a wajen.
Muddin mijinki iya gwargwadon ƙarfin shi, kan mu ɗaura buri a rayuwarmu. Duk wani buri mu aji, wacce ta sa kaza ni ma sai na saka. Ki uzura wa mijinki rayuwar shi. Ki ce ai ni a wancan sai an yi min kaza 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 kaza. Ki rage buri. Abin da ya zo da shi, ki hamdala, ki gode, ki yi addu'a Allah ƙara buɗe. Ki mai da hankalinki, ki kula da yaranki. Su yara kulawanmu suke buƙata, mu jawo su a jiki.
A ba su lokaci, a ba su time ya zama a fahimce su su ma.
A ba su lokaci. Zaka ga idan yaro yana da damuwa a cikin ranshi, "Mommy, Gashi gashi gashi, abu na damuna mommy, kaza kaza kaza, me kika gani?"
kaza.
Zaki ba shi shawara. Muna samun ƙalubale ne sosai. Za ka ga yanzu yara za su fita su je school, malamai suna musu abin da ba daɗi, ba su da wanda za su gaya wa problem nasu. Still mother.
Ita kuma tana wurin aiki.
Wallahi yadda za yaro zai samu mahaifiyar shi ya ce, "Mama, kaza da kaza na damuna," wallahi ba zai iya samun mahaifiyar shi ya ce, "Baba, kaza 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 kaza" ba. Ki dage musu kuma akan fannin ilimi, su nemi ilimi, ki musu lesson. Akwai abubuwan yi, ba sai kin je aiki ba.
a gida.
Wannan ba su time din da kika yi din, wallahi in Allah ya taimake ki, ƴaƴanki sai an dawo ana alfahari da su a ko'ina. A ce, "Kai, dan gidan wane, Allah ya mishi albarka. Kai, wannan yaro akwai tarbiyya, Allah ya albarka." Ba wai ba a samu a wancan ba yau idan kina aiki da zai sauransu, but the quality is not the same.
Wato ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Yanayin tarbiyyan da yanayin tasowan ba ɗaya ba ne tsakanin mai aiki da mara aiki a gida. Tunda ko mara aiki fa ta ba da time ɗinta ɗin gurgun.
Saboda Zan ce 70% ta ba wa aiki.
To amma dai amma dai ina so mu ƙara lura da ƙalubalen da ake fuskanta da kyau na matan da suke zaune a gida ba sa yin aiki ɗin.
30% ta ba wa
Kamar yadda Aisha ta faɗa, kamar gaskiya ne cewa akwai buƙatu na yau da kullum.
A wannan zamani.
Akwai kuma kamar yadda ta faɗi cewa Allah ne kaɗai zai iya mana 100%, kamar ba komai za ka iya tambayan mijinka ba da sauransu. Ya za ki kalli wannan dalili nata?
To, shi rayuwar nan, duk abin da za ki yi, in kika san mijinki ya yake aiki, ba dole ba ne ba ki biyayyanki, amma me za ki iya samun mijinki ki ce, "Mai gida, gaskiya yanayin rayuwa da ya yi tsada, amma ina so inda hali ka ban jari in ɗan fara business, ana shigowa daga cikin gida a siya abu."
Ba sai ta fita ta je wani wuri ba.
Ba sai kin fita ba.
Eh.
Kaga ko ɗan kunu zoɓon nan da ake ɗan yi yanzu a gidaje haka, a yi sallama, "Salamu alaikum, ana son zoɓo." Ko da baki ɗauka baki ba ki fita ba, amma za ki iya ki nemi yara irin wanda suke ba abin yi haka, wani ma yana neman abin da zai ci a baki, ya ce, "To, zan dinga baka abu kaza, dan Allah ka ɗan fita min da shi, in ka sayar zan baka percentage kaza." Kaga na ɗaya kin taimaki rayuwar wancan yaron, sannan kuma ke ma kin taimaki kanki.
Za ki samu kuɗin shiga.
Kuɗi zai dinga shigo miki.
To comrade, bari mu dawo kanki. Kin ji bayanan da Aisha ta yi. Da me za ki maida mata da martani, ko dai kin yadda makaman yaƙin duk na ga kamar hujjojin nata masu ƙarfi ne?
Gaskiya ban yadda makaman yaƙi na ba, saboda in ka lura ita ta ƙara da sana'a. Sana'a shi ma aikin yi ne. To ai a ce mace ta zo na haka kawai sarmada a wannan zamanin ba komai, kawai tana zaune, ba zai yiwu ba. Sannan kuma ko ba komai mu tunanin mutuwa. Yau in a ce mai gidan nan nata yana mata komai da komai, sai rana ɗaya ya faɗi ya mutu. A zamanin da muke ciki, yadda zumunci ya karanci, yawanci zaka ga yara babansu yana nan da rai yana musu komai da komai, kuma har ma yana tallafa ma wasu, amma ran da za a ce ya faɗi ya mutu, sai kaga a samu mai taimaka musu ma iya bakin da mutane suka yi na ɗan wani lokaci sai a watsar. Komai zai taso ya dawo kan uwar ne. Sai kaga cewa uwa ta wata, sai kaga ta faɗa bara.
Wata sai kaga ta shiga wani hali na ta fita hayyacinta saboda me? Bata saba ba, bata saba yin wani abu da za ta tallafa ma 'ya'yanta ba. Kuma 'ya'yanta gashi yanzu mahaifinsu ya faɗi ya mutu, ta rasa yadda za ta yi, ta ina za ta fara. Amma in ko ta saba wannan aikin da take yi, da izinin Allah za ta iya riƙe yaron nan nata.
To kin ji.
To kamar yadda kika ce cewa eh, na ƙara da sana'a. Kamar yadda na ji kaji na ce sana'an gida. Ba ki fita ba, ki tafi kai asuba ki shirya ki tafi gurin aiki da dai sauransu, baki da time hakan nan. Kina gidanki ne, kina ba 'ya'yanki tarbiyya, kuma kina ɗan yin abin yi. Kamar yadda na ce maka, za ki iya neman yaro ki ba shi abu ya je ya sayar miki.
Ya riƙa Shi ya je ya siyar, na'am. Amma dai ba ke ki tafi da kanki
Ba ke ki tafi da kanki ba. Kina biyayya. Dan mijinki ya ce miki ko kofan gida bai yadda ki taka ba, ba za ki taka ba. Amma kuma me shiga da fitan jama'a zai kawo miki abin da kike buƙata.
To amma
Sannan kuma idan miji ya baki wannan daman, in har like yau Allah ya yi rai ya yi hali, ya tafi ya barki ga yara, da wannan sana'a za ki taimaka wa kanki. Already kin saba da ina nema.
To amma kuma kina ganin wannan ɗin zai iya riƙe iyali, musamman tunda an saba yin shi ne kawai na je kana yi ka, ba wai wani business ne mai ƙarfi aka kafa ba, ba kuma wani aikin yi ne da za a ce duk wata ana samun wani kuɗi mai yawa ba. Yanzu a ce yau rai yayi halin shi ɗin, ko kuma ma za ki samu, ana iya samun mazaje masu sakaci wanda za ki ga gaba ɗaya ma ƙoƙarin riƙe gidan yanda ya kamata bai dame shi ba. Ke kina ganin wannan ɗan sana'an da ake yin shi wanda bai kai ya kawo ba zai iya isa a yi abin da ya kamata?
Kan mu raina ƙaramin sana'a. Wallahi komai ƙanƙantan sana'a ƙarami, in ka taltala shi wani abu ne, muddin za ki iya ba wa 'ya'yanki abin da za su ci. Ka san mafi munin abin da ɗa zai sa baki.
To ai Ai mafi yawanci za ki ga masu irin wa'innan ƙananan sana'o'in ba wai fa ciyar da iyalan suke yi da shi ba, kila dai kawai iyaka ta ɗan ba yaro yara Shi ne kuma muke magana a daidai wannan lokacin zai zama na wannan sana'an ba babba ba ne, saboda dama ana yin shi ne don a ɗan samu ɗan kuɗin cin gullisuwa.
Da ilimin shi. No, wai in case in rai yayi hali nake nufi.
Wata ma ita take cinye kayanta ma da ita da 'ya'yan shi kenan.
Kamar
Zuwa wani lokaci an samu wani kuɗin a ɗan ƙara siyowa. To in dai ya yi wani abin kirki shine a ba yara kuɗin break, ko kuma dai a ɗan saiwara da rana a ci bayan an ci abincin rana. Za ki samu ba wai wani sana'a ne tsayayye wanda a iya cewa a dogara da shi bayan wani lokaci ba.
Gaskiya sana'a ne in Allah ya sa mata albarka ta wuce yadda kake tunani. Don wani ma matar shi ita take bishi wannan sana'a yake fita da shi. Ya nemo kuma ya kawo, bai da abin yi.
Eh, kuma a ci abinci.
Kuma a ci abinci a gida.
daga wannan sana'a. Eh, to.
Yana faruwa. Ka gane? So irin wannan sana'a da kake magana gaskiya yana matuƙar taimakawa ma mata gaskiya. Saboda in har Allah ya taimake ki, Allah ya dafa miki. Already an riga da an san ke a guri, ko da za a je wani guri za a ce a je gidan wace tana sai da abu kaza. Sai dai ka san menene yake cutar da mu a irin wannan sana'a? Cin bashi. Shi yake downgrading din mace in tana business, musamman irin na gida.
To, ai kin ji.
A ci bashinki, a ci bashinki. To wannan gaskiya shine ƙalubale.
To kina ganin ko saboda haka kila ya kamata dai a yi haƙuri a tafi a yi aiki kenan?
Aljannan tafa take nema a gidan mijinta. Kaga kuma aiki nan duniya ake samun ladatta. Saboda lokacin da za a biya ki a wata.
Idan ta yi aiki ta ci da gida ba za ta samu lada ba? Duk yanzu nan fa kika gama faɗan wanda ake ɗora mai talla.
No, ka san menene? No, akwai waɗanda suke thinking ɗin cewa za su ci da gida. Akwai wanda kuma nawa nawa ne. Nashi namu ne. Kuɗinta ba zai ciwu ba.
To yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu koma kan ɗaya Aishan, ita ma mu ji me kuma za ta ƙara ɗora mana. Masu kallon mu da saurare, za mu je hutun takaitaccen lokaci. A jira muna dawowa ba da daɗewa ba. To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da Kaftan TV Hausa a cikin shirin Dandalin Muhawara tare da ni Rabi'u Mahmud Kaura, inda muke wato tattaunawa da bakin namu a cikin maudu'in mai taken matan gida. Shin me yafi dacewa da ita? Zaman gida ko ta fita ta yi aiki ta samu abin da za ta tallafa ma mijinta da shi? Aisha, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kina bayani akan yanda wato matan gida za ta iya dogaro da 'yan ƙananan sana'o'i na cikin gida. Ga kuma Comrade Aisha, ban san ko me za ki ƙara mana akai ba.
Abin da zan ƙara akai shine cewa ita fa tarbiyya sai da kuɗi. Duk yanda ake maganar tarbiyya nan, tarbiyyar da wannan zamanin wallahi sai da kuɗi za a yi ta. Saboda me? Makarantar da zaka kai 'ya'yanka, kana buƙatar makaranta mai kyau. Environment ɗin da zaka zauna da 'ya'yanka, kana buƙatar mai kyau.
Wurin zama.
Tabbas. To kuma daman ka san gurin tarbiyya ma dama an ce guri uku ne: da makaranta, da gida, da kuma inda mutum zai zauna cikin gidan. To yanzu yaro ya taso, a ce ma ya taso yanayi, ka duba yaranmu da suka fi lalacewa, yaran waye? Yaranmu da suke shiga, ƙananan yara matasa da aka gan suna shaye-shaye, yaran waye? Yawanci yara ne da iyayensu ba sa tafiya aikin, suna zaune a gidan, kuma 'ya'yan sun lalace. Saboda me? Babu ma kuɗin da za a kai su ingantacciyar makaranta. Wani yaro aka ga yawanci sai ka ga yaro sai ya wuce shekarun makaranta za a je a sa shi a makaranta. Lokacin kuma ya riga ya fara rashin ji. Ka gani wannan rashin kuɗin, amma inda a ce uwar tana yi, baban yana yi, za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe su taimaka ma rayuwar yaran nan, su gina ingantaccen rayuwar yara. To yanzu ya zo a ce uwa ba ta yi, ita kawai ɗan abin da za ta iya yi maybe ta ba ma yara gudunmawan kuɗin break ne ko dai a ɗan siya wani abu haka. Ba ta da ƙarfin sana'an da za ta iya riƙewa. Kuma in ka duba yawanci sana'an nan wani zubin ba ta kaiwa ko ina, kamar yadda ta ce bashi ba ta kaiwa ko ina, ko an fara sai kaga sana'an ta daƙile saboda bashi yayi yawa. To shi aikin nan shine in ta fita ta at least wannan kuɗin za ta ɗan ɗauke su da kauri, za ta iya wani abu. Saboda yanzu muna cikin wani yanayi ne da wasu mazan, kamar yadda ka ce, wasu mazan ba su damu ma da ɗaukar responsibility ɗin gidansu ba. Ni na ga macen da ta yi training ɗin yaranta, mijinta ya mutu ya bar ta, lokacin first child ɗinta ne ya shiga university. She was one that trained all her children har suka gama makaranta. Saboda lokacin da mijinta ya faɗi ya mutu, duka yan uwan shi sai suka wannan, ita kaɗai ce, amma tana aiki. To wannan aikin da take yi sai ta ƙara da sana'a. To wannan kuɗin sana'an da take yi shine dai za a ɗan dinga yin ƙananan abubuwa. Shi kuma kuɗin aikin can shine za a yi amfani da shi a biya school fees, in rent ya ƙare a biya. Bayan da za a yi a ce mace tana zaune sana'anta bai kai ya kawo ba ta iya riƙe gida ko bayan baran mijinta.
Ke kina ganin maganan wannan sana'a na gida ɗin bashi kenan?
In ma da shi, to ba zai yi wani tasiri sosai ba in dai ba jari ne mai ƙarfi ba. Gaskiya bayan da za a yi irin ƙananan sana'an cikin gidan nan ya riƙe gida. Saboda me? In ka duba expenses din yanzu, a ce da zaka je ka siya taliya 250, yanzu nawa za a siya taliya? 1000 ko? To ka duba ka gani, sana'an da ka yi shi, maybe ka yi sana'an 5,000, an ci bashin 2,000, ka riƙe 3,000, ya za a yi ka je ka ƙara samo kayan da za ka ƙara yin wata sana'a?
Za a ci taliyan 1,000 ko 2 kila a cikin 3,000.
Dandanan jari zai wannan, sai kaga an shiga wani hali da ba sai a hankali. Sana'a, aikin mata yana da matuƙar amfani a dai wannan zamanin da muke ciki, yana da matuƙar amfani in dai mace ta san meye haƙƙin ta da ya kamata ta sauke. Ana ɗaukan break, In mace tana so, za ta iya ɗaukan break, ta ɗauka hutu, ta je ta zauna da iyalanta. In dai mace ta san ita wace ce fa, ita uwa ce, za ta dinga ɗaukan hutu lokaci bayan lokaci, ta je ta zauna da yaranta, ta ji meye damuwansu, ta tambaye su. Sannan kuma in ta kai su makarantu, za ta dinga follow up. Za ta dinga follow up saboda a mata tarbiyyar yaranta. Za ta iya ma secretly ta je ta samu wani teacher a makarantar, ce, "Da Allah ka samu ido akan ɗana wani." Kuma unexpected visit, duk hanyoyin tarbiyya da za ta iya bi in dai tana da kuɗi. Wallahi akwai tarbiyyar da in babu kuɗin nan ba za ma ta yiwu ba. Kana so ka bayar.
To amma Kamar yadda kika yi bayanin cewa za ki ga wasu ma yaran sun lalace kuma 'ya'yansu, iyayensu ba sa tafiya aiki. Ba kya ganin kuma kila ya haɗa da ba sa tsayawa su ba su tarbiyyan da ya kamata ne da kuma training ɗin da ya kamata a gida?
Ai kaga yawancin da ake kallo wani zubin sai a ce kamar matan da suke tafiya aiki ba sa da lokacin ba ma 'ya'yansu tarbiyya. To sai gashi kuma waɗanda ba sa tafiya aikin su ma ba su ba yaran, ba su samu tarbiyyan ba. To kaga ashe ba aikin ne yake ja rashin tarbiyya kawai, sai dai ita uwar bata san menene responsibility ɗinta ba.
Yake hana tarbiyyan ba kenan. Na gane. To Aisha, kin ji martanin da yar uwar taki Aisha ta mayar. Ina so mu duba na tsanaki mu gano kamar yadda ta faɗa fa, wa'innan ƙananan sana'o'in ita ana ta ra'ayin ba fa za su riƙe gida ba. Dole dai sai an haɗa da wannan aikin. Me za ki ce?
Ita dama mace ba santa da wai ta fita ta je ta nemi kuɗi ba. Aikin namiji ne. Ko da aka tashi za a ɗaura aure, sai da ya yadda, na yadda zan kula da ita.
Cewa zai kula da ita, zai ciyar da ita, zai sha
Zan ciyar da ita. In ba zai iya ba, ya bata gidan mahaifinta. Amma ya yadda. Kuma ya ga zai iya, da ya je ɗauko ta ya kawo ta. To amma wannan ba shine hujjan cewa dole dole sai ta fita aiki ba. Ita mace dama an santa yar hutu ce. Ta zauna ta kula da 'ya'ya, ta ma miji biyayya.
Shikenan.
Ko a da iyaye kakannin kakannin ba sa fita gona. Mazan ke fita gona, sai in ko 'ya'yansu sun taso, ba laifi su ma su fita su je su nema, su je gona a je a yi. Ita kuma ta zauna a gida ta yi biyayya, ta girka musu abinci.
To amma kuma ai yanzu zamani ya kawo.
Amma kuma A'a, wai ina kawo ka ne, ita mace din ba a santa da wai shan wahala ba. To zamani, Allah ya kawo mu zamani, shi yasa sai bai kwanta fita da ai wannan aikin,
Sai ita ma a kawo mata nata cikin gida.
Ta ɗan business nata a cikin gida. In Allah ya ce maka yana da ƙarfi, ba laifi. Ba sai ya yi mai kuɗi ba, amma akwai ɗan rufin asiri. Zai ba ta jari mai ƙwari.
Ya batun bashi?
Wanda kuma Batun bashi, in ta san cewa ga wanda suke cin bashi, ta fara hana su bashi. Ba dole ba ne ba. In ba ku siya gurina ba, wasu za su zo su siya gurina. That is
Amma ai za ki ga sana'ar mata baya rabo da bashi din. Kila in ta ce za ta hana bashi, za a iya rasa kaso 70 ko 80 ma na kwastomomin da suke zuwa su yi mata siyayya.
To wannan kuma a guri na ina ganin cewa in ta inganta sana'anta, wannan ko ta inganta sana'anta, ta yi shi yadda ya dace, wani ma zai ji tsoron zuwa cin bashin ta ma. Da ya gani ya san wannan ba na ba na bashi ba ne, ba zai matan karo ba.
Ba na bashi
Ai ba na bashi shi ne wai ka kulla su garin tuwo a leda 200, 300, 500, 500, shi ne ake cin bashin nan. Amma za ki gyara sana'an ki, ki packaging nashi,
Ki sa a sealing.
an san cewa wannan ba na yara ba ne.
Ba na cin bashi ba ne ma kwata-kwata.
Ba na cin bashi ba ne.
Eh. Okay.
Sai ka ga kuma da ya haɗu kuma da intanet ɗin nan, muddin mijinki ya baki wannan daman ki riƙe wannan wayar, you can use it kina gida, in your comfort home. Za ki tallata hajarki.
Za a zo kuma har cikin gida a siya.
Kuma za a yi ordering. Za ki je ki sa mota from gari ya gari, in har Allah ya taimake ki har ƙasan waje, kina gidanki. Ba sai kin tafi wai kin je neman wai sai na je ina ma wani aiki a can waje. No.
Ke kina ganin hakan bai dace da matan aure ba, bai yi tsari ba kwata-kwata.
Ni a wurina bai dace Bai yi tsari ba.
Eh. To kuma
Shi ma saboda sanin yanayin rayuwar zamanin yanzu da muke ciki, shine ma ya kamata ki wannan sana'an da wayewa, amma in dai
Amma in baicin haka ma da kawai ta yi zamanta a gida, ta huta, ta yi ma yara wanka, ta dafa abinci, shikenan.
ki zaman ki a gida, Ta kula da kuma in ta yi ilimin, Dan akwai wanda ma ba su yi karatu ba. Aka san, amma in kina da ilimin, ki musu lesson, in zo daga makaranta ki kula, ki bibiyi.
To amma kafin in koma kan ɗaya Aisha, matan nan fa, kamar yadda yanzu kika gama magana mai karatu da mara karatu, akwai masu karatu. Wata engineering ta karanta misali, wata ta karanci harkar likitanci, wata ta karanci harkar jarida, wata ta karanci harkan su karantarwa da dai fannoni da dama. Duk kina ganin wannan abubuwan da aka karanta, duk an yi aure kawai sai a watsar da su, a ce kuma ba zai zama kamar sun zama a banza ba?
Karatun mace ba wani abin banza ba ne ba. Yana da amfani saboda ko ba komai 'ya'yanta. A maimakon ki tafi kina zuwa kina aikawa a je gidan su Lantana, dan Allah ta ma yaran nan lesson. Already ke kin yi karatu.
Ke Kin yi karatu.
Dama wani lokaci in ka lura, yawanci rashin aure da wuri da yake kawo wasu wani lokacin wai ya mace ta daɗe a gidan iyayenta ma har a kai ta makaranta. Dan iyayen ma da za su samu wanda zai kula da 'yarsu haka kafin ta tafi jami'a, tuni za su aurar da ita.
Za ki ga ai wasu suna da ra'ayin sai 'ya'yan sun yi digiri ma tukuna sannan suke aurar da su.
Ka san kowa da kalar ra'ayin shi. Wani yana ganin cewa miji ba zai iya riƙe 'yar shi ba. Dole sai ta je ya yi ma 'yar shi karatu, ta riƙe takardarta tukunna. Kaga in aka je sai da wajewa a ce maka cewa dole sai ta yi aiki. Wannan kuma ba shi ba ne ba. Da yawa wasu mazajen sun je neman aure dalilin wannan sai ta yi aikin. Wallahi kaga ta jira, Ta yi ta jira har ta kai shekara 30, 35, 40, ba wanda ya matso kusa da in an ja shi yana neman gidan wane.
Auren ma sai an fasa.
Tab, wanda yarinya iyayen ta ba sun ce ba sai za ta yi aiki. Kaga kuma tana aikin nan ba za ta bar aiki ba.
Su kuma aikin ne ba su.
Shi kuma sai ya ce to ba zan yarda ba fa.
Sai ki ga abin ya tarwatse.
Sai abin ya tarwatse. Daga baya kuma ka zo ka ji suna cewa da Allah a taimaka, yan uwa da abokan arziki. Wasu ba ka ga abin kunya a je gidan TV ana cewa a taimaka, 'yata ta kai shekaru kaza din.
Eh, bayan kuma Ga yanda abin ya faru.
ba daɗi.
To bari mu koma wurin ɗaya Aisha mu ji kuma ita da wani bayanin za ta biyo bayan wa'innan bayanai naki. Aisha, bismillah.
To ita dai mace al'umma ce, kuma ana buƙatar ta a ko'ina. Ba yanda za a ce mata kawai su zauna a gida ba su fita sai aiki ba. Ba zai ma yiwu ba a dai wannan century din da muke ciki na 21st century. Dole mace ana buƙatar ta a gidan TV, ana buƙatar ta a asibiti, ana buƙatar ta a ko'ina da ka sani ana aiki, ana buƙatar mace a wurin. Saboda ita al'umma ce, kuma mace ita ce asalin psychology. Saboda me? Ita take tarbiyyar 'ya'ya, ita take karanta, ita ce zaka ga ta haifi 'ya'ya biyar, uku, bakwai, wata ma takwas, kuma kowane ɗanta za ta san halin shi. To ka san ita she is like gifted psychology, ba sai ta je ta karanta ba. So duk inda mace take, yawanci zaka ga mace za ta iya fahimtar abu da ma wasu suna zaune a gurin masu, za ta ce kai wani fa ina tunanin kaman kaza ne, kaza ne, kuma sai ka ga kaza din ne. Saboda me? Ita she is gifted haka ne. Ba inda za a ce wai mace ta gama yin ilimin ta kuma ta je gidan miji ta zauna.
Tana da wannan
Za ta amfana da 'ya'yanta, quite alright, amma wannan opening din da ta samu, su ma 'ya'yanta za su samu an advantage. Saboda me? Za ta karanto wani abu, za ta iya zuwa ta ga wani abu ya faru, za ta zo ta samu 'ya'yanta ta ce musu to kun ji kaza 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 fa ya faru, to ku kiyaye kaza da kaza da kaza. To ka gani an samu amfani. To bayan da za a ce mace kawai ta zauna a gida, musamman ma mai qualification. Wanda ba ta da qualification, quite alright, za ta iya zama a gida.
Wanda ba ta yi karatu
Ai, amma mace ta yi ilimi kuma ce ta zauna a gida, to ai ta yi ilimi ne saboda ita al'umma ce, ita karan kanta al'umma ce, ta yi ilimi ne don ta amfanar da al'umma. Kaga number one, za ta ba ma 'ya'yanta shi, kuma sannan ta ɗauke shi ta kai waje ta ba ma al'umma shi.
Amma kina ganin to 'ya'yanta da mijinta da 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan ɓangaren dangin miji da sauransu duk ba su wadatar ba sai ta tsallaka ta je waje?
To ai aikin nan da take yi is a benefit to all. Da 'ya'yan nata Kowa da kowa zai amfana, da 'ya'yan nata da dangin nata da kowa da kowa zai amfana.
Zai amfani kowa.
Saboda me? Ita mace Kamar ta ce wai ai mace ta ce ai ba yanda za a yi mace tana samun kuɗi, ta ce nata ne kuma nata ɗin ne. Ba ko kanta za ta kashe mawa, saboda yanzu in mace aka ce wannan matan aure ce, sai aka ganta ta yi dressing ta fito, tana yawan kula, za a ce kai wannan matan mijinta, abin da za a fara cewa kenan, mijinta na kula da ita, ko da ko a ce ita ce take kula da kanta. Kuma ko da wani abu ta ɗauka ta siya ma 'ya'yanta, aka ga 'ya'yan nan za a ce kai ubansu kaza. Ba za a kafin a fara tunanin ko mamansu ne.
Akwai wani matsala da maza suke korafi a kai, wanda ma yana daga cikin dalilan da yasa za ki ga ba su cika son barin mata ɗin su yi aiki ko kuma su auri wacce take aiki ko wacce aka sharɗanta sai ta yi aiki ba. Matsalan ko shine idan mace ta ga tana samun kuɗi, musamman a ce ma ta fi mijin samun kuɗi, sai ta mai da shi mijin hajiya, ya zama shi ne matan ita ne mijin, sai abin da ta ga dama za ta yi, sai abin da ta ce, sai ya zama kamar ta fi ƙarfin mijinta. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama barazana ga aikin mace. Me za ki ce?
Abin da zan ce shine, in dai har ka ga mutum ya raina ka akan abin shi, to ka sa idon ka akan abin ne. In dai har ka san kanka namiji, bai kamata dan matarka na aiki ko miliyan nawa take ɗauka ka damu da ka je ka nemo abin da Allah ya baka ka bata. Kar ka sa. To in ta ga kayi respecting kanka, ai yawanci matan da aka ga suna raina maza saboda wani abu da suka mallaka, saboda mazan sun sa kwaɗayin abin ne a zuciyarsu. Amma in har namiji zai tsaya a matsayin shi namiji, ya tsaya a matsayin shi na cewa eh yes, ni ne.
Amma dai kin san akwai wannan feelings din na ina da kuɗi, na ko da ma mutum bai ma da aure, a ce yana da kuɗi, Zai zama yana da su, ai kuɗi suna da
To that means bata samu home training ba kenan.
sauya ɗan adam.
nasu tasiri yawa, kuma suna sauya ɗan adam kamar yadda Aisha ta faɗa. Za ta iya jin kawai ita yanzu ba wai komai ne za a taka ta ba.
Ba da home training kenan. Ai duk mace da take da home training ba za ta ma wulaƙanta wani ba dan tana da dukiya. Duk mace da ta san cewa fa wannan dukiya
Ba wai sai dole walakantawa ba, kin gane? Kawai a'a, jin cewa tana da dukiya zai sa ba ko misali zai iya yiwuwa ta riƙa ganin ita da inda ta ga dama za ta je.
Akwai ran da ma sai ta mishi gori.
To kin maji.
Za ta mishi gori ta ce, "Ni nake ɗaukar ɗawainiyar cikin gidan nan.
To.
Me kake tsinana mana da ni da 'ya'yana?"
Ai da mai shi yasa na ce shi din kar ya bari a ce wai dan tana da shi ya barta tana, saboda akwai wacce zaka ga ta ce mishi ana zaune in a good time, za ta ce mishi ka bar kaza ni zan dinga yi, kawai ce mata a'a. Duk abin da Allah ya hore mishi ya yi mata, in ita ta ga za ta ƙara wannan bai roƙe ta ba. Ya nuna shi namiji ne. Shi namiji in ya kasance a cikin cewa shi namiji ne, komai fa kiyayewa ne. In dai ka kiyaye, to Allah zai kiyaye maka.
To tun da kin sa Allah magana ta ƙare. To amma ban sani ba ko Aisha tana da wani ƙarin bayani?
Shi namiji baya son raini. Baya son ki nuna mishi cewa ke, like, shi bai san me yake ciki ba, tunda ai ina da shi, ni yanzu ba wanda ya isa ya taka ni. Ni nake wa kaina komai, baka tsina namun komai. Ka gane ai ire-iren wayannan abubuwan. So shi namiji ya tsani irin wannan abu. Shi da mace ta zo tana mishi wannan kurin, har wata ran ta gaya mishi magana, gara kawai ta haƙura da aikin kawai, shi zai ɗauki ɗawainiyan kawai.
Gaba ɗaya, shi zai ɗauki ɗawainiyan, eh.
Ke dai kawai ki yi biyayya.
To Aisha, mu dawo gare ki. Idan kika lura da yanayin tsarin zamantakewa fa, zamantakewa al'ada, kusan ana ganin har da addinin ma ya samar da cewa, amma dai mu takaito akan al'ada na Malam Bahaushe, ya samar da cewa namiji shine zai fita ya yi ƙwadago ya kawo gida. Ba kya ganin ba mata dama su ma su riƙa fita yin wannan aikace-aikace din ya saba ma al'ada na Malam Bahaushe, kuma zai iya kawo matsaloli na zamantakewan yau da kullum?
Gaskiya ba na gani, saboda in ma ka ce al'ada, yanzu ma ba al'ada muke yi ba. Mun tafi wani duniya ne na daban kuma yanzu. In ka duba game da yawanci ana magana al'ada din zamanin da ne zaka ji ana magana al'ada, amma a zamanin yanzu abubuwan da muke ai ba na al'adan ba ne. Abubuwa da yawa ma da al'ada ta tana za an watsar da su. Kowa yana uzuri, musamman yanzu abu kaɗan zaka ji ana magana constitution ne.
Dokar ƙasa.
Eh, to ka gani ba ma magana wannan al'adan a ciki.
Kuma ko al'adan ita ma yanzu a karan kanta tana yadda mace ta fita je ta yi aiki saboda yanayin da ake ciki.
Saboda haka koma a duk wani irin yanayi ke dai kina na akan bakanki na cewa Lallai lallai fa mace ya zama tana fita aiki.
Ina nan akan bakana. Ta fita aiki in dai tana da qualification din kuma ta samu inda, amma in za ta fita ta san ita wace ce.
To amma mu duba ɓangaren, duk da dai gashi nan kin fara faɗowa, kin san ana cewa maganin fa kar a yi kar a fara.
Kar a soma.
Matan nan ana yawan kawo ƙorafi a kansu, musamman masu fita aikin nan. Wasu a ce ba su da kamun kai, wasu a ce suna kaza, wasu a ce ana samo matsaltsalu mabambanta. Wata ma za ta je wurin aikin ne sai ta ɗibo wasu ɗabi'un da bai kamata ya zama tana da shi ba ta kawo cikin gida, ta canja mijinta ko ta kawo wani banzan ɗabi'a ma 'ya'yanta, ko kuma ya zama dai mijin ya kasa gane ina ta dosa.
Tabbas akwai wannan don wannan. To ai shi yasa shi namiji ya zama namiji ko da yaushe. Shi zai iya dakatar da ita in dai fa namijin ne. Saboda me? In dai mace tana son abu ta kawo maka wani ɗabi'a, to akwai yadda za ka bi don ko ta daina ko kuma ka dakatar da ita. In dai kai namiji ne. Ai yawancin matan da suke
Wallahi wata macen da ba ta yadda ma miji ya sa mata doka.
To musamman kuma ma matan da suke zuwa aikin nan.
Yawanci matan da kake mazan sun sake musu
Babu. Ji take yi kawai ni da kai ɗin gwa da gwa ne.
To ai yawanci ko zaka ga abin da yake kasancewa haka.
Kuma akwai zargi a tsakaninsu.
Abin da yake sa kawo wannan yawanci rashin fahimtar juna ne. Da kuma wani zubin son rai. Wani zubin namiji fa shi ya san cewa wannan hakkin shi ne ya yi wa mace, amma saboda tana aiki sai ya ƙi. To ka gani, in dai kuma mace ta fahimci wannan,
To ai zai ga zai ga to a'a, to me amfanin aikin nata idan ba za ta
ai ba yanda za a yi mace in dai har kar ma ya kuskure ya nuna mata cewa ma yana buƙatar abin hannun.
To amma in kuma haka ne, me amfanin aikin nata?
To ai dole za ta taimaka mishi.
To shi yasa in kika ga an kai in kika ga an kai wurin da har
To ai ba sai ya nuna mata ba. Ai yawanci abin da yake kawo rashin jin maganar mace ta dinga wa mace, ita fa yawanci mace tana tafiya ne ga yanda namiji ya mata. In namiji yana treating ɗinta well, okay, zaka ga ta bi shi haka. Wasu matan, akwai mata wanda ba sa ji, wanda suka samu privilege suna yin abin da yake wuce ka'ida. Amma yawanci mace ita zuciyarta in dai tana son namiji kuma yana wata ma baya treating ɗinta right ɗin, amma still za ta dinga mishi obedience. Amma in dai yana treating ɗinta, za ta tafi a haka. To in aka fara samun matsala, ya kamata shi ma namiji, ai kowa yana da parts ɗin shi, sai ya dinga monitoring ɗinta. In dai har ya ga an fara samun canjin ɗabi'u, sai ya kira ta, sai a zauna a samu a tattauna: ni fa ina fuskantar matsala kaza da kaza. Shi yasa ake tattaunawa, kuma tattaunawa nan ba wai sai lokaci bayan lokaci. Ai in dai ana so gida yayi kyau, daman sai an samu wannan gathering ɗin da ake wa aka ware shi lokaci bayan lokaci a zauna: kaza da kaza fa nake fahimta, okay, kaza da kaza ne, to gashi kaza da kaza, a samu understanding. In dai babu good understanding, daman dole mace za ta yi yadda ta ga dama a gida.
To kin fara maganan zargi.
Yes.
Kin ce yana zama akwai zargi a tsakaninsu, kamar yaya?
Akwai zargi a tsakaninsu. Musamman idan yanayin wurin aikinta ya alakantu da maza. Hankalin shi bai taɓa kwanciya. Duk inda yake. Duk da fa ba wai ba trust a tsakaninsu ba. But zuciya yana sosuwa.
Amma dai zuciyar shi baya samun wannan natsuwa din.
Yana sosuwa, baya samun wannan natsuwar. So kuma sai ta zo ta ɗauko mishi wasu banzan ɗabi'u. Sai ya ce zargi na ya tabbata a kanki.
Zargin shi ya zama gaskiya.
Yes. Zargi na ya tabbata a kanki. Abin da zai fara faɗa kenan. Amma to kina gida already, ya san ba dama shi kaɗai ɗin ne.
Ke zuwa, eh.
Ba wanda yake zuwa.
To Aisha ta yi maganan zargi, wanda kuma shi kaɗai ya isa kaman a lura da shi a matsayin wani ginshiki wanda zai iya kawo tasgaro ma aure idan ba a yi taka tsantsan ba. Ya za kike ganin za a bi a magance matsalan zargi?
Ai akwai mata ma da yawa da ba sa fita aikin, kuma akwai zargi tsakaninsu da mazajensu. Shi zargin nan wani abu ne. Number one, abin da ke kawo shi rashin dai fahimtar junan ne. In mutum bai fahimce ita, bata fahimce shi ba, shi bai fahimce ta ba, ko yana yin wani ɗabi'a ko tana yin wani ɗabi'u da zai sa dole ya zarge ta. Mace ce maybe mijinta za ba zai za ta iya za a iya a kira ta tana waya, tana jin shi sai ta yanke.
To kaga zai iya zargin ta.
Zai iya zargin ta, eh.
To ka gani, shi zargi daman yawanci rashin fahimtar juna ne. Shi yasa wannan zaman da za a dinga yi lokaci bayan lokaci, ana tattaunawa, ana suna dialoguing tsakaninta da mijinta. Wani zubin ma har ana involving 'ya'ya. In ya kai aspect ɗin maganin ana fuskantar challenges daga ɓangaren tarbiyyar yara, za a iya involving ɗinsu, ko kuma akwai wani abu da ake so a koya musu. Inda a ce family suna yawan yin irin wannan abubuwan, za ka ga ba za a samu matsaloli ba.
Za a samu sauƙi. To Allah ya yi mana gudunmuwa, Allah kuma ya taimake mu. To masu kallon mu da saurare, lokaci ya mana halin nasa. A madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo muku, baƙin namu na wannan rana, Comrade Aisha Muhammad Awal da kuma Tasiu Aisha Suleiman, ni Rabiu Mahmud da na gabatar da shirin ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin. Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Sai an jima.